Barka da zuwa tashar tsakar gida. Bashir ɗan gwamna El Rufa'i na Kaduna ya zazzagi masu cece kuce kan hotunan bikinsa. A satunan hotunan bikin Bashir El Rufa'i suka fara karaɗe shafukan sada zumunta, shi da amaryarsa Halima Ibrahim. Sai dai yanayin hotunan ya sa jama'a da dama yin magana akai, ciki ko har da waɗanda ba musulmi ba, musamman a shafin Twitter. Mafi yawancin masu magana dai suna korafin an yi ca akan Rahama da ta buɗe jiki. Ga wannan dan gwamna matar da zai aura ta yi makamancin hakan, ya kuma tattaba jikin nata har mazaunanta kafin a daura aure in yi hotuna ba tare da jama'a sun yi kwarmato ba. Inda wasu kuma ke ta yi masa nasiha, yayin da wasu kuma ke Allah wadai. Bashir ya yi martani mai zafi ga masu masa ciwon bakin, inda ya rubuta cewa idan har hotuna na da matata ba su yi wasu ku daɗi ba saboda wani ra'ayinsu na ƙashin kansu, ina son yi amfani da wannan damar in ci su shashashu ne. Sannan idan akwai wata hanya da hotunan za su ɓata musu fiye da yadda suka ji a yanzu, da Allah ku sanar da ni. Wata mabuciyar Twitter 'yar kudu ta wallafa wannan martani nasa gami da rubuta cewa ina fata dai ba zai nemi yafiya saboda wannan ba. Inda ya bata amsa da gara a filla wuyana da na yi hakan, Allah ya kiyaye shashashu marasa alƙibla. Wannan hotuna da kalamai nasa sun jawo cece-kuce a dandalin na Twitter da sauran kafafe. Tun a farkon fara wallafa hotunan bikin nasu, wasu suka fara zantan cewa saboda siyasar mahaifinsa shi yasa ya auri wacce ke da alaka da kabilar Igbo, bayan ganin hotunan bikinsu cikin kwalliyar gargajiyarta.